Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Wato abin da ban faɗi ba a cikin wurin wancan taro, na yi kuskure ni ma kaina. Da na ce bambancin Alhaji Mamman Shata da kuma Rarara shine kamar mutane biyu ne a sa su a tashar kuka ta Kano. Ɗaya ya hau jirgin Turkish Air ta Makka, ya sauka a Madina ko filin jirgin saman Jidda cikin awa 4:30. Ɗaya kuma ya taka ƙasa sai bayan wata 4 ya isa. To ne kuskure. A'a, yau ai masu cewa waƙoƙin shi za su tafi kamar na Shata, wannan 'yan yau ne, yara ne ƙanana, ba su da tunani, ba su da hankali, ko ba su da zama da irin manyan mutane su lura da su ga abin da zamani yake ciki. Dan Ƙwairo lokacin da ya shekara 30 da fara waƙa, daga ƙarshe da basira ta tahi, sai dai mataimaka ne da suke waƙa tare suka riƙa talaba mai, sai dai shi ya riƙa masa anshi a cikinsu. Wato in ka ga mawaƙi ya zo wuri ya ce yau fa Allah ya kawo mu, in ji baka to shi kenan ma da wakin magana Sarkin Zazzau. In mawaƙi ya zo ce yau fa Allah ya kawo mu, to ya shekara 30 da fara waƙa, waƙa ta ƙare, ya koma layin roƙo kenan. Abin da nake cewa shine Shata yana da waƙoƙi guda 10,000 da kuma ɗoriya. A cikin waƙoƙin shi guda 10 akwai kashe-kashe na jigo-jigo na waƙoƙin Shata, kamar jigo-jigo 23. To akwai jigo guda biyar daga cikin 23. In ka ɗauke biyar, kaga muna da guda 18 gehe guda ko? Cikin biyar ɗin nan muna da waƙoƙi na siyasar ƙasa, muna da waƙoƙi na siyasar jam'iyya, muna da waƙoƙi na siyasar mutum, kamar da yake cewa Haji Gwamna Umar Dan Musa, kamar da yake cewa gaishe ka Kanti Bello, kamar da yake cewa Kingibe kai hari sai manya Kingibe. Akwai siyasar region ko kuma yanki, kamar da yake wata waƙa yana cewa Wagadugu birnin Upper Volta, da ya je Upper Volta cikin 1954. To akwai kuma waƙoƙin siyasar ƙasa, siyasar ƙasa, siyasar jam'iyya, siyasar mutum, siyasar wuri. Kaga guda huɗu kenan, ashe ba biyar ba. Ita su waƙoƙin siyasar ƙasa su ne waƙoƙi na gwarzayen waƙoƙi na kira su a cikin littafi na. Eh, su ne na azanna lafiya lokacin da aka yi yaƙi ko fitintunu ko kuma ana so a kawo wani sauyi ko canji a cikin ƙasa ko a cikin Afirka, sai a kira Shata, sai a ce to ya waƙa kan wannan manuhohi na gwamnati, sai ya waƙa don azanna lafiya. Duk abin da ake so a yi ma jama'a, ana cikin rikici ko tashin hankali, to sai a kira mawaƙi, sai a ce zannar da shi, sai a ce ya waƙoƙi dan a gabatar da a faɗi muhimmanci wani abu da mutane su gani su hankalta. To ina ganin shi wannan mutum Rarara, ko da sun haɗu da Shata, sai dai su haɗu a waƙoƙin siyasa. Waƙoƙin siyasan ma shi siyasa ta mutum yake yi. Eh, ban tsammanin yana da wata waƙa daban ba in ba ta siyasa ta mutum ba, don da ni kaga ba sauraron waƙoƙin shi nake ba. To daga cikin waƙoƙin kaga shi ƙwara ɗaya ne kawai, shi wannan kishi huɗu, gidan muhallin Shata kishi huɗu. To a cikin kishi huɗu ina ganin inda suka haɗu waƙoƙi ne kawai na siyasar mutum, tunda shi bai ma yin waƙoƙi na siyasar jam'iyya ko siyasar ƙasa. Ni dai ban sani ba tunda ba sauraron waƙoƙin shi nake ba.
So da yawa wasu idan aka ce ga inda suka haɗu, ga inda suka rabu, za su ga kamar cewa kamar ana kwatanta, ana goga su ne a wurin basira, ƙwarewa da iyawa misali.
Ai tsakaji Malam Zaharaddini. Lukman Kankiya duk shekara yana shirya taro na Book Fest, Book Festival, sorry, Festival of Books, wato baje koli, ko kuma in ce taro na al'adun, wato baje kolin al'adun gargajiya. Amma wannan sai a ce an yi shi kan littattafai. Ina tamanin wannan shine kamar kishi na huɗu ko na biyar da ya gabata a jihar Katsina. Bana sai ya ce to kamar bara wancan ko bara ne an yi aka kira ni muka aka ba mu topic ko kuma batu, shine topic kenan da turanci, muka tattauna akan shi. Bana sai ya bugo man waya, sai ya aiko mana takarda, sai ya ce to gashi za ku tattauna akan Shata da Rarara inda suka sai ce a'a, to ba da ni ba. Wai menene ake cewa gaɗa hurmi. Na ce ba da ni za a wannan magana ba, sai dai ka ɗauko wasu can disciples nawo, wato yara na da nake karantawa kan hidimar Shata. Sai ce a da ni za a yi. To har ya zuwa ranar da za a yi abun, na ce ni ba zan wannan magana ba, saboda kada in ja ma kaina baƙin jini, kada in ja ma iyalan Shata baƙin jini, suna ƙaunata, muna ganin mutuncin juna, kada in ja ma sauran masoyana a duniya baƙin jini. Sai Kabir PRO ya ce dole sai ka zo. To kuma wallahi ni Malam Zahardini ina girmama mutane wallahi. To shine ba dan na so ba na je na zauna haka ne, magana kwara biyu haka zuwa uku na faɗi, na ce to ga bambancin su kuma ga Ga inda suka rabu. Shi wannan mutum Dauda Kahutu, ina tamanin waƙa shi ƙwara ɗaya ce a cikin waƙoƙi na siyasa. Kada ka manta, waƙoƙin siyasa kishi huɗu ne, amma shi kishi ɗaya ne yake yi, kuma na siyasa mutum yake yi. Shi Mamman Shata a cikin waɗannan kishi hudun duka ba inda bai waƙa ba, kuma akwai inda suka rabun kuma. Dalili duka tunda aka faro jam'iyyu zamanin wannan jamhuriya ta farko, Shata ya shiga cikin NEPU, amma kuma yana cikin NPC. Saboda haka ya yi masu waƙoƙi kamar su Sardauna. Har aka zo kan jama'iyyar GPP zamanin 79, zamanin su Shagari, ya yi chairman na jam'iyyar GPP a Funtuwa Local Government. Aka zo kan SDP 92 zamanin Babangida, Janar Babangida, ya yi chairman na SDP Funtuwa Local Government. Kai hatta kawunsila ya yi a non zero party system a 1976, wanda mai girma Durbin Katsina, a Alhaji Usman Liman, ya je zama kansila on non party system, aka zaɓe shi ya je.
Lokacin mulkin soja.
Bayan ya shekara 4 aka ce to ka ban Shata yanzu. Saboda haka Mamman Shata sai ta unopposed 1976 a Kankiya local government. To duk abin da ke faruwa shine idan kaga Shata yayi waƙar zambo, kai ka taɓo shi. Duk waƙoƙin shi na siyasa da yake yi, wani ba zai sa ya zagi wani ba, amma in kaga Shata yawan mutum waƙar zambo kamar su jama'iyyar GPP, to wallahi ka taɓa shi aka yi. Amma wani bai isa ba can ku rigima ka tsakaninka da wani haka nan baka ƙaunata saboda kuna bambancin siyasa ko ra'ayin siyasa, ka zo ka sa Shata ya mashi waƙa. A'a, Shata bayan wannan. To a kaji wannan kenan. To waɗancan jigo-jigo guda 19 da suka rabu, bayan wannan jigo guda huɗu da ake tunanin kawai shi ya haɗa su, in ma ya haɗa sun ma, to sauran waɗancan guda 19 duka shi wannan Dauda Kahutu baya ciki, saboda shi mawaƙi ne na 'yan siyasa. Ni ina ganin haka. Wato abin da ban faɗi ba a cikin wurin wancan taro, na yi kuskure ni ma kaina da na ce bambancin Alhaji Mamman Shata da kuma Rarara shine kamar mutane biyu ne a sa su a tashar kuka ta Kano, ɗaya ya hau jirgin Turkish Air ta Makka ya sauka a Madina ko filin jirgin saman Jidda cikin awa 4:30, ɗaya kuma ya taka ƙasa sai bayan wata 4 ya isa. To ne kuskure. Tsakanin Shata da Dauda Kahutu kamar mutane biyu ne ka aje su a Murtala Muhammad International Airport ta Lagos, ɗaya ya hau jirgin Turkish Air ko kuma Ethiopian Airlines ya tafi Atlanta, jihar Georgia kenan, shine Atlanta ta America. Awa 12 ne ba minti 8, awa 11 da minti 52. Dan idan ka tashi daga Lagos, daga airport, dama ita bakin ruwa take airport ɗin. Idan ka tashi dama teku zaka bi kai ta tafiya har sai ka isa Atlanta, awa 11 da minti 52. Kamar wanda zai wannan tafiya kenan da kuma wanda za a ce tafi ƙasa. To ina ganin bambancin shi Rarara da shi mutumin na Dr. Mamman Shata kamar mutum biyu ne su tashi daga wannan airport state, ɗaya a ce tafi ƙasa kuma ruwa zaka bi teku. Wanda zai bi teku sai ya shekara 50 bai kai ba. Wanda ya hau jirgi sai ya shekara iyakaci awa 12 zai, awa 12 zai ba minti 8. To bambancin su kenan. Sannan kuma bambancin su da ban haɗi ba a ranar wurin taro shine kamar bambancin hasken rana da kuma hasken fitila a ci balbal. Eh, abin da nake son haɗi kenan.
A Profesa, so da yawa wasu suna kallon cewa da shi Rara ɗin zai yi tsawon shekaru irin na Dr. Mamman Shata, kila zai iya zama ya kai wani matsayin da ba a tunani.
Ba zai taɓa zama ba.
Amma Dr. Mamman Shata ya shekara kusan 30 baya rayi. Amma har yanzu matasa da gidan kowa ma ana jin waƙoƙin shi. Wasu kuma suna kallon shi ranar ma ai ba ma ko ina ake sauraron waƙoƙin shi ba. Saboda ana ganin kamar na wani ɓangare ne kawai, kila na wasu mutane ne na siyasa da sauransu. A ta ya za ka iya hasashe ko warware ma al'umma cewa kila shi rana idan aka ci yau bai raye ma, kila waƙoƙin shi tare za su ta yi. Misali, saɓanin masu kallon cewa ai kila waƙoƙin shi ma za su ta yi kamar na Shata.
A'a, yau ai masu cewa waƙoƙin shi za su ta yi kamar na Shata, wannan 'yan yau ne, yara ne ƙanana, ba su da tunani, ba su da hankali, ko ba su da zama da irin manyan mutane su lura da su ga abin da zamani yake ciki. Shata, a duk mutum akan halicci mutum ɗaya a cikin ƙarni ɗaya. Ƙarni shekara 100 kenan. In kuma ya tafi ba a ƙara maimaita wani a cikin wannan ƙarni, sai dai kuma wani ƙarnin a wata duniya kuma Allah ta da wani. Duk mutumin da kuma Abubakar kuma ya shi kan shi ya riga ya faɗi. Da Sarkin Katagum Alhaji Kabir Umar ya gaya mani. Ya ce duk abin da aka yi a zamani in ya riga ya wuce ba a ƙara yin wani irin wannan. Ba za a yi wani mutum kamar Shata ba wajen yawan waƙoƙi da kuma hazaƙa da basira da kuma baiwa da ɗaukaka da Allah ya bashi.
Kada ka manta waƙoƙin intuition da ya yi da kuma maganganun shi na intuition, shi Alhaji Shata baiwa ta ɗaukaka shi ba za a taɓa samun kamar Shata ba. Kuma daga bakin Shata, duk wanda zaka ga ya zo da wanda aka yi a baya, ko ka san cewa ko tashe yake kamar budurwa? Duk mawaƙi da ka sani a duniya yana tashe kamar budurwa, kuma duk waƙa ba ta wuce shekara 30. Duk mutum, komin kwarjinin shi, komin girma ce, komin ɗaukaka da Allah zai mai, duk waƙar shi, kowane ne a duniya, kuma ko daga wace ƙasa yake, ko daga wani ɓangaren duniya yake, waƙar shi wallahi ba ta wuce shekara 30. Ce man Ɗan Ƙwairo, Ɗan Ƙwairo lokacin da ya shekara 30 da fara waƙa, daga ƙarshe da basira ta tahi, sai dai mataimaka ne da suke waƙa tare suka riƙa talaba mai, sai dai shi ya riƙa masa anshi a cikinsu. Wato in ka ga mawaƙi ya zo wuri ya ce yau fa Allah ya kawo mu, in ji baka to shi kenan ma da wakin magana Sarkin Zazzau. In mawaƙi ya zo ce yau fa Allah ya kawo mu, to ya shekara 30 da fara waƙa, waƙa ta ƙare, ya koma layin roƙo kenan. Wato na yi nazarin wannan magana ta wato baka toshi cewa duk mawaƙi waƙa ba ta wuce shekara 30, kuma haka ne. Duk duniya babu, na yi nazari, na yi bincike baki iyaka bincike na, in ba Shata ba, ba wanda ya haura shekara 63 yana waƙa in ba Shata ba. Kuma da Shatan ya ƙara zamani ya wuce waɗannan shekarun, wallahi da sai Allah ya ƙara yi basira. Shi kaɗai Allah ya ma wannan baiwa, kuma ba za ka samu wannan baiwa kan wani ba. Mu komo kan waɗannan sauran mawaƙa, ba shi wannan Dauda Kahutu ba. A mazugin Shata da yake cewa kowane mawaƙi tashe ne, tashe ko budurwa na yi. Shi yanzu tashe yake na ɗan lokaci, yanzu ka bashi nan da shekara 2 ka gani, in Allah da baka ƙara jin shi insha Allah.
A Profesa, wasu za su ce kamar wannan magana taka ta nan da shekara 2 ba a ƙara yin shi, kamar kana magana ne saboda masu gwama shi da Shata haka ke mishi, kamar za su wasu su ce ko baki ne ko kuma fata ce kai mashi ta disashewa.
Ba fata ne mashi ba, ba baki ne mashi ba. Wannan magana da ne outcome ce ta binciken da ne kan tarihin Shata da kuma nazari na rayuwar Malam Bahaushe na shekara 36 da ne ina yi. Na shekara ta kai 36 daga yau ɗin nan da nake maka magana zuwa baya shekaru 36. Binciken da ne da kuma nazari na haɗa littafin Shata, da ya kai shahi 1000, yanzu ya koma shahi 800. Yanzu akan wannan bincike na Shata da na yi, ina iya predicting abubuwa da dama. Duk abu in zai faru zan iya ce maka abu kaza zai faru, kuma kaga Allah ya tabbatar shi insha Allahu.
Akwai wani faifan bidiyo ma da muka ga yana ɗan yawo a kafafen sadarwa, ana tattauna da shi Dauda Kahutu Rarara ɗin akan abin da ya shafi, yake ba da misali da waƙa. So sai muka fahimci kamar shi kanshi bai ma kai kanshi inda ake kallon shi ɗin ba masu tattauna akan, saboda yake cewa a cikin magana ta cewa ko idan kai mawaki ne sai dai a ce kamar Shata, it means kana kama da shi amma ba shi ɗin ba ne ba, ko kuma sai dai a ce Allah ya ji kan Shata. Wato kamar irin maganar tashi ta nuna cewa ya ba da kai, saboda shi kanshi ya san cewa ana kai shi ne wani wuri nan da shi kanshi bai kai ba. Ban san ba ko dakta ya ga wannan ko kuma wani irin ƙarin haske zai ga su kansu masu ɗaukan Dauda ɗin su kai shi inuwar Shata ɗin.
Ban ga wannan ba, kuma bani fatan in gan shi. Abin da ya sanya duk wani mawaƙi ko a nuno shi a bidiyo ko a nuno shi a Facebook ko ina ne, ni in na gani ma gogewa nake, ban ma fata ma in gan shi. Ni in ba Shata ba, ba ni kallon kowa. Abin da nake cewa shine shi kanshi ai ya san gaskiya. Kuma masu ƙoƙari suna wannan abu su wato hajar su ce suke ƙoƙarin su gyara. A yara ne ƙanana, 'yan yau ne, ba wasu shekaru ke gare su ba, ba su fahimci waye Shatan ba. Inda sun gane wane ne Shatan, da ba za ma su fara tunanin a zo a haɗa Shata da Dauda Kahutu ba, har ai wani tattaunawa akan shi. Ni da ma matsa man aka yi, na ce to bare in zo in zanna. To amma ka ji dai bambancin su. Kamar mutum ne a tada shi daga MM Airport, Murtala Muhammad International Airport, ya tashi daga nan Lagos ya tafi Atlanta ta Georgia, tahiya ce ta awa 12 a jirgi, wannan kuma ya tafi ƙasa. Kuma dole ruwa zaka hau, teku zaka hau, in ma kana da asirin hawan ruwa kenan. In kana da asiri na hawan ruwa, to shekara 50 zaka yi sannan ka kai Atlanta. Ina ganin kamar tsakanin su kenan insha Allah.
To alhamdulillah, ina ganin za mu dakata, Professor, sai wani lokaci idan Allah ya nuna mana.
Barkanmu da zuwa GDY World, muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.